'Yan Nijar sun jima suna kuka da tsadar data da rashin ƙarkonta a Nijar. Su waɗannan ita ARCEP mai kula da wannan harka ta sadarwa ba su fito suka yi wani abu na doka za a iya cewa mai ƙarfi don taka ma waɗannan kamfanonin masu kula da sadarwa ko kuma masu raba intanet ga 'yan ƙasa wani tsatsauran hukunci ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alherin Allah ya kai muku a duk inda kuke. Al'ummar Nijar sun yi ca ga ƙungiyar da ke kula da harkar sadarwa a Nijar, wato ARCEP, suna caccakarta tun bayan da ita wannan hukumar ta fitar da sanarwar cewa duk masu aiki da Starlink to dole yanzu su je su yi rijista a san da su, wanda kuma bai je wannan rijista ba, doka za ta yi aiki kan shi, kuma akwai tara mai yawa ga duk wanda bai ta yi rijista ba aka san da shi. Wannan na ga ya tayar da tarzoma da dama ga 'yan Nijar, suna ta mayar da martani ga wannan hukumar mai kula da harkar sadarwa a Nijar. To, saƙo da ke gare mu ga wannan hukumar ta ARCEP shine al'umma yanzu hatta a nan réseaux sociaux, 'yan Nijar sun jima suna kuka da cewa a inganta lamarin ko kuma a kawo sauƙi. Amma ARCEP ba ta yi wani abu ba wanda za a iya cewa gashi tilas ne ga kamfanonin dole su yi abin da 'yan ƙasa ke so. Amma kwatsam sai ita ARCEP ta tashi ta je ta tilasta ma masu zuwa su sayi Starlink ɗin su je cikin unguwanni ko kuma a ƙauyukansu misali suna raba ma 'yan uwa waɗanda ba su da ƙarfi, wannan suna rarraba musu da sauƙi da farashi mai rahusa. Kwatsam sai ita ARCEP ta zo ta kafa musu doka cewa dole su zo su yi rijista, wanda bai yi rijista ba kuma za a iya cin tarar shi idan aka kama. Taron ma wadda idan ka ji malam ta miliyoyin kuɗi ce. To ba wai rijista ba ne da laifi, rijista abu ne mai kyau ga kowanne al'amari da za ka yi, ka je ka yi rijista a san da kai, a san da zamanka. To amma Hausawa suka ce idan ba rami me ya kawo maganar rami? Kowa san da cewa idan har suka je suka yi rijista kuma aka caje su da kuɗi masu yawa ko wajen biyan haraji, kowa ya san da cewa su waɗannan idan suka dawo masu tatsar, masu rabawa, misali a ce dala 20, 30, in suka dawo aka aza musu haraji, dole su zo su ƙara ma 'yan uwa waɗanda talakawa ne ba su da ƙarfi za su tawa su sai abin, dole su ƙara musu kuɗi. Kenan daga nan ɗin ma kaɗai an ƙara ma intanet ɗin tsada, ko kuma za mu iya cewa Starlink ɗin da 'yan uwa talakawa suke amfani da shi don samun sauƙi. Kenan a nan ita gwamnatin kuma ta kawo wani ƙarin kuɗi. Kenan hukumar sadarwa, abin da ya kamata ku yi shine ku shi ku zauna da 'yan kamfanoni, ku yi abin da ya kamata ga 'yan kamfanoni na ganin 'yan ƙasa sun samu sauƙi, sun samu rahusa da ingancin intanet a Nijar. Al'umma suna ta kuka, 'yan ƙasa suna ta kuka. Kenan idan kun ka ce dan ƙasa kuke ko kuma dan al'umma ƙasa kuke, to su al'ummar da suke shekara nawa yanzu suna ta kuka da tsadar data, da tsadar mega, da rashin ƙarkonta, amma ba a tilasta ma waɗannan 'yan kamfanonin su yi aikin da ya kamata ba ko kuma su ƙarfafa abin yadda ya kamata ba. A'a, sai wanda ya zuba 'yan kuɗin shi ya zo cikin anguwa yana rarraba bayan Allah, shi ne za a ce a tilasta mai ya je ya rijista, kuma rijista ga 'yan an zo mai yiwa ko ma ba mai yiwa ta yiwu haka ne a ce sai ga abin da adadin da zai iya biya ko kuma ga abin da zai zubawa. Gaskiya abin yayi yawa. Al'umma a guji hukuncin al'umma. Wannan yasa gashi nan mutanen mu sun hito a wannan kafar suna ta cece kuce, suna ta ganin laifin wannan hukuma. A ɓangare guda kuma akwai masu ganin cewa wannan matakin da ita hukumar sadarwa ta ɗauka shine kamar akwai alamun 'yan kamfanonin na sadarwa su ne suka fito da wannan matakin don hukumar sadarwa ta takura ma waɗance ne, saboda yanzu mutane dama shi talaka al'umma duk inda sauƙi can suke, saboda sun ga cewa mutane yanzu suna ta koma ga wannan Starlink ɗin, suna ta koma ga Starlink ɗin ana barin su. Kenan dole ne su matsa ma gwamnati, su da ke biyan haraji ko kuma su da ke biyan ƙa'ida, su je su takura ma ita hukuma mai sadarwa ta je ta azama waɗancan haraji don su ma su ƙara farashi. Wannan kuma duk mai iya yiwuwa ne, saboda su kamfanonin sun san da cewa irin abin da suke ma bayan Allah, kuma sun san da bayan Allah talakawa irin kukan da suke yi suke fitowa, musamman waɗannan kafofin suke yi da rashin ƙarko da rashin ingancin su.
da sauransu. Amma ita wannan hukumar sadarwa ba za ta iya tilasta su yi ba. To amma yanzu kuma an ga al'umma suna ta dawowa nan ga wannan tsarin ɗin, kuma yanzu an dawo ana ta tilasta musu sai sun yi kaza, sun yi kaza. Don haka hukumar sadarwa, wallahi ku yi a hankali kuma a bi al'umma da kyau, a guji duk wani abu da zai takura ma mutane, ko kuma a guji duk wani abu da zai sa mutane su fito suna ta ƙorafi, suna ta faɗin ba a kyauta musu ba. Maganar gaskiya kenan, saboda al'umma su ne komai. Duk da na saurari sanarwar da ita ARCEP ta yi cewa ita wannan dokar ta jima, kuma yanzu na so ɗauko ta suka kakkaɓe mata ƙura, abu ne mai kyau, amma dai a dinga yin a hankali, kuma duk wani abu da zai kama bayan Allah sauƙi a dinga son shi. Don haka wannan matakin da kuka ɗauka, gaskiya ya kamata ku sake tunani, da al'umma suna ta kuka a kai. Allah Ubangiji ya samu dace.